Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 21. Shi kuwa Shawwal fitowarsa ta yi daidai da lokacin da security ya tafi masallaci. Shi yasa ba wanda ya gan shi. Tun da ya fito tafiya kawai yake kamar wanda ake ba shi umarni. Bai san inda zai je ba, har cikin dare tafiya yake. Wajen ƙarfe 2 ya samu wata gefen bishiya ya zauna. Domin tafiya ya wanda tunanin mai tunani ma ba zai kai wannan tafiyar ba. Bishiyar a gefen titi take, ya zauna yana kallon gurin. Gefenta an yi symbol a kusa, an rubuta General Hospital Suleja. Wannan tsabar tafiyar da ya yi ya fita daga Mina ya shigo Suleja. Wanda in dai ba aikin asiri ba, ba inda za a ce ya yi wannan tafiyar. Shi kansa ya mugun gajiya, kafafuwansa zafi suke mushi. Ga yunwa da kishirwa. Duk da Suleja gari ne da akwai hayaniya wanda komai dare za ka ga mutane. Amma dai ba kamar rana ba. Ana jiyo hayaniyar motoci da kuma gifta mutane ɗaiɗaiku a lokacin da yake zaune. Yana zaune wajen ƙarfe 4 wata mota ce haɗaɗɗiya ta fito daga General Hospital. Mota ce da kallo ɗaya za ka yi mata ka gano mai tsada ce. Mace ce a ciki take tuƙe. Miƙewa Shawwal kamar an tsikare shi. Hango wani mai doya a gefen titi, da alamun yunwa yake ji. Sauri yake ba tare da ya duba hanya ba, ji kake ƙat wata irin ƙara. Hankali tashi ta sauke gilas ta ajiye wayarta, don a zahirin gaskiya ita ma bata mai da hankali kan tukin ba, waya take. Saboda tunaninta ganin lokacin ba rana ba ne, ba cunkoso sosai. Saukowa ce ta karasa tana salati, ta ɗago fuskarsa sai da gabanta ya faɗi, don a tunaninta aljani ne. Babu wani ciwo a jikinsa, amma da yake a gaji yake ga yunwa, sai jikinsa ya ƙara yin sanyi. Da taimakon mai wannan doya ya tsallako ya saka mata shi a mota. Juyawa ce da shi cikin asibitin. Tana komawa ta faka sai ga wani staff ɗin asibitin da ke ƙoƙarin shiga motarsa. Ya ganta ya ce da ta, "Aisha, lafiya? Me da da ke?" "Malam Nura, tsautsayi ne, na ɗan kaɗe wani ne yanzu na a hanya, please ta yani fitowa da shi." Taimaka mata ya suka kai shi inda ya dace, ita da kanta ta duba shi. Ta tura famasi aka siyo mata drip. Ana dawo da shi ta sa mishi, ta nemi wuri ta zauna. Tana nan zaune har 7 bai farka ba. Ita kuma tana latsa-latsa a wayarta, tana kallon shi har ya kai ga ta ajiye wayarta gabaki ɗaya ta zuba mishi ido. Duk wani motsi kaɗan sai ta miƙe ta gyara mai hannun da drip ɗin yake. Duk da ba jinta yake ba, sai ta yi mai sannu. Sannan da sai mai ya fi sau 100. Zuwa 8 ta tafi gida bayan ta ba wata na Salima amanarsa. Nan dama tana off, an samu emergency ne na wata da za ta haihu, za a yi mata aiki da gaggawa. Kuma daktan da ke duty ba shi da lafiya bai zo ba. Shi ne aka kira ta wajen 12 na dare. Ta gama kenan za ta wuce gida wannan tsautsayi ya afku. Tuki take amma ba abin da ke mata gizo in ba fuskar Shawwal ba. Ta saki murmushi ya fi a ƙirga. Shafa kanta take da mayafinta tana gyara shi. Can kuma sai ta zame mayafin gabaki ɗaya wanda kitsanta kananu na ta suka bayyana. Ita ba za ka kira ta da fara ba don chocolate ce, kyakkyawa ce ajin farko ga wayewa. A haka ta isa gida ta yi mai gadi ya buɗe mata gate ta shiga ta faka motarta. Gidansu babban gida ne wanda kai kanka in ka kalla ka san gidan babban mutum ne. Kama hanyar ɓangaren sai a hanya ta haɗu da yin ta biyu cikin so da ƙauna suka amsa gaisuwarta. Ta aje mata ban gajiya kamar za su haɗiye ta. Ta ce, "Yaya Zain, wani abu ya faru fa? Baka ga ban dawo da wuri ba?" Duban ta ya ce, "Me ya faru? Subhanallahi." Ta ce, "Wani na bige a hanya." Cike da zaro ido ya ce, "Amma dai bai ji mummunan rauni ba ko?" Shi ko ya Abdullahi kamo hannunta yana cewa, "In ce da ke ɗin kina lafiya?" Ta ce, "Ina lafiya."
Da sauƙi, shi yana asibiti. Ya gani yanzu za mu je aiki, bar zuwa yamma sai mu je mu duba shi. Ta jinjina kai. Salama ta suka ta ƙarasa shiga ciki. Tana zuwa ɗakin Momi ta straight ta gaida ta, sannan ta tafi ɗakin daɗinta da yake ji kamar ya maida ta ciki don so, duk da 'ya'yansa 13, wasu sun yi aure, biyar suka rage a gabansa. Wata kasancewar ta auta shi yasa ake mugun ji da ita. Shi yasa an ta tashi shagwaɓa kamar yar bebi, duk da ko ba yarinya ba ce, ta kai shekaru 26. Bayan ta fito ne ta tafi ɓangaren anti, inda nan ma ake gatan tata. Don anta amarya, wato kishiyar mamanta, ta fi nuna mata soyayya a ɓangaren ma take. A cikin kankanin lokaci aka ce gabanta da breakfast. Kaya ne kala-kala wanda ita kanta ko mutane biyar ne ba yanda za a cinye kayan nan, amma ita kaɗai aka ajiyewa. Tana cikin ji ta kalla ta amarya ta ce, "Sweetheart, na kaɗe wani ɗazu." Cike da tashin hankali ta amarya ta ce, "Subhanallah, garin yaya baby?" Ta ce, "Wallahi sweetheart, tsautsayi kawai, amma jikin nashi da sauƙi, yana asibiti. Please, in akwai sauran breakfast a haɗa sai in kai mai." Anti ta kira aikin ta ce, "Ki zuba kunu a flask da sauran breakfast ɗin nan, za a kai asibiti." Tana gama ci ta shiga ɗakinta da ke ɓangaren mama. Ɗakin ya sha kayan more rayuwa. Ta faɗa gado tana limshe ido. Sai sakin murmushi take. Can kuma ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanka, ta fito ta shirya cikin jallabiya. Turaruka masu tsada da daɗin ƙamshi ta fesa, ta ɗanyi make-up na manyan mata, ta yafa a ƙaramin mayafi. Ta yi kyau sosai. Zuwa ta ta ɗau basket ɗin ta sallama anti. Ko da ta shiga ward ɗin ta tarar ya tashi yana zaune yana kalle-kalle. Ƙarasawa ta da sauri. Tana, "Alhamdulillah, ya jikin naka?" Zuba mata ido ya sai ta murmushi ta fara ƙoƙarin zuba mai abincin. Ta ce, "Jiya hankali na ya tashi. Ina ne yake maka ciwo yanzu?" Bai ce komai ba. Ya karɓa abincin ya fara ci. Sai da ya ci sosai don har ƙari ta mai ya cinye. Tambayarsa take ko akwai inda ke masa ciwo. Amma bai magana ba, ta fahimci ko baya magana ne. Wanda hakan ya tsorata ta. Ta ɗauka ko sanadin hatsarin ne ya sa ya daina magana. Hakan ya sa ta shiga dudduba shi, amma bata gano matsala ba. Siya da mama duk sun zo sun duba shi, wanda mama ta yi ta kallon sa. Don kamar ta so ta gane shi. Kwanansa 3 daji yake ta kawo sa gida kafin a gano abin da yake damunsa, a nemi iyayensa. Dan ya ga yadda yarsa ta nuna damuwa, kullum maganarsa take. Haka aka yi, sun kai shi gida, aka warware. Aka ware masa ɗaki a ɓangaren siya Zen. Ba su lura ba shi da cikakken hankali ba sai ran da ya kwana 5. A ranar haukansa ya tashi ya farfasa komai na ɗakinsa. A ranar da ta Aisha ta girgiza ta ci kuka. Haka ta yi ni bata ci abinci ba, bare da siya abin suka ce za su maida shi inda ta bige shi. Gudun matsala nan gaba. Duk wannan lokacin daji bai gan shi ba. Sai ran nan da sa'ad suka dage da sun sai sun maida shi. Tafiya ce da gudu ta kirawo daɗi tana kuka. Hakan yasa ya fito cikin jallabiya ya ce, "Mu je na gano." Suna shiga ku ta tarar da Shawwal duk ya ji ciwo a hannunsa sakamakon fashe-fashen da ya yi. Yana ganin da ya taso ya rungume ta yana nuna mata hannunsa, hawaye cike a idonsa. Nan ta jinjina kai tana sannu bawan Allah. Dadi ko kallon sa yake da mamaki kamar wanda aka ja magana a bakin sai ce, "Shawwal, me kake a nan?" Shawwal ne zuba mai ido kamar wanda zai yi magana, sai kuma ya koma ya zauna a bakin gado. Cike da mamaki Aisha ta ce, "Dad, ka san shi ne?" Ya ce, "Ɗan amini na ne fa, kuma abokin kasuwanci na, murgaye Alhaji Badamasi. Ke ba za ki san shi ba, Zayyan sun san shi sosai. Kin ga je kiki ɗauko mata a ɗakin kira Malam Nafi'u. Dama yana da matsalar jini tun mahaifinsa na raye." Da gudu ta je ta ɗauko wayar. Amma sai aka kira lambar Nafi'u, lambar ba ta shiga, wai ya tafi umara. Wannan dalilin ya sa daɗi ya bar shi a gida ana kula da shi. Aisha kullum tana gunsa sai daɗi ya dage. Take tafiya gun aiki.
Shi ma Daddy ne ya shiga nema mishi magani na Islamic. Haka yake sawa ana yi mishi addu'a da sauka. Bayan wata 3, hakan ya yi daidai da watannin 5, watannin Jalila 5 kenan da tarewa gidan siyan labai. Duk da mami akwai ci gaba yanzu a jikinta, domin tana taka da ƙafafuwanta, tana kuma iya yi wa kanta tsarki da duk wata lalura da za ta yi tun wata 1 baya. Ni da ƙannena mun dage ne akan lamarin mami don ba ma wasa da sadaka, sallar dare. Kowace safiya ruwan addu'a muke bata, kuma in za ta kwanta da alwala. Ita ma har abin ya bi jikinta. Duk da wannan ci gaban, ina cikin damuwa na rashin jin labarin yallaɓai. Haka da san shi nake kwana, da sansa nake tashi. Daga na koma gefe ba mutane zan shiru in ta tunanin shi, kuma kullum ina addu'a kan Allah ya bayyana shi. Ko 5 na kashe ina rubutawa. Haka arzikinsa sai haɓaka yake yi. Wani lokacin ɗaki nake shiga rufe in ci kuka. Ina fitowa haka mami za ta ta kallo na. Tun ba ta magana har wata rana ina bacci na ji ana shafa min kai. Na buɗe ido. Ga mamaki na sai na ji ta ce, "Karki damu, insha Allah zai da cikin ƙoshin lafiya." Zumbur na miƙe ina murmushi mai haɗe da kuka. Ina cewa, "Mami, waje gaske ke kika yi magana?" Ita ma da alamun mamaki ta a fuska. Washe baki ne cike da murna, da gaske maganar mami na ji. Ban san sanda na rungume ta ba, ta ce, "Da gaske magana ne mana, ‘yata. Dama yanzu mami kina magana amma kika mana shiru." Dariya take, ni kuwa sai jiyar alhamdulillah nake. Ina Allah na gode maka da ka sa na ƙarshen wannan masifar. Ni Jalila. Ita ma kallo na ta ce, "Na gode Jalila, Allah ya miki albarka." Jin muna ta hira da dariya sa sasa na shigowa da gudu suma. Tun suka yi ganin mami na magana. Ai ranar nan kuwa mun sha hira. A duk lokacin da kowane bawa ke bacci, wato duk dare ni ina zaune a kan sallah ina kaiwa Allah kukana. Wanda yallaɓai kawai nake son gani. Zuciyata kamar za ta fashe saboda jin soyayyarsa. Jin shiru-shiru na sai bata da ba kuma lambar ta bata shiga. Da farko ta yi tunanin koya wace a watan ta ne, sai kuma da ta zauna ta sake tunani. Duk yawon Nusaiba ba ta kashe waya. Ta rasa me yasa zuciyarta ke bata ta je gidan bokan. Bana kusan sati 3 ba labarin Nusi, ta shirya ta tafi gidan bokan, wanda ikon Allah ne kaɗai ya kai ta. Nan tunda suka fito a station ba ta jin daɗin kanta, lallaɓa kanta kawai take. Tana kaiwa ta ga gidan a ciki, haka ta kusa kanta da raɓa-raɓa ta samu ta shiga ciki. A hakan ma sai da suka yi faɗa da wata mata wai ta shige mata layi. Ta daɗe tana kallon Nusaiba da ke tsaye da wani kwanon abinci wanda ya tsaka da lamba da ɗaurin ƙirji, ya sa ta saki ihu. Nusaiba da take tsaye ɗaure da wani tsumman zani ta yi baƙi ta lalace, wanda sai da ta ɗau lokaci tana kallon ta kafin ta gane ta. Ihun ne ya ja hankalin jama'a. Nusaiba na kuka ta ƙaraso tana, "Ummi, na tuba, ni na san tawa ta ƙare a duniya. Dama Ummi son zuciya haka yake bai da amfani, a haka ƙarshen mushiriki ke ƙarewa a wannan duniya. Kenan Ummi, me yasa kin san baki da hali mai kyau zaki haife ni? Da a yau baki je an yi miki da sannan ba, da ban zo duniya ba, bare ma in shiga wannan masifar. Allah ya isa tsakanina da ke Ummi, kin cuce ni, kin zalunce ni. Baki min tarbiya ba, gashi yau ina cikin masifa. Alhakin abba ma ba zai bar ni ba Ummi. Kin cuce ni." Sai ta fashe da kuka ta zube a ƙasa. Ita kaɗai ta san me take ji yanzu haka, inda za ta buɗe gabanta sai an mata kuka. Ita kanta wari take, gashi duk daren girkinta haka za ta kwana. Aljanu na kwanciya da ita don ba ta ce mutum ba. Ƙarshen sanda ta fara cewa, "Shawwal, ka yafe min ba. Ina maka da samun sauƙi, ka yafe min, na tuba, na ga ishara." Ummi ke ta miƙe ta kama hannunta ta ce, "Mu je gida." Girgiza kai kawai Nusaiba ke yi, za ta yi magana ta ji Ummi ta saki ihu. Dan ji sai ana sauke mata maruka, kuma bata ga mutum ba, bata san lokacin da ta bar gidan a guje ba. Fuskar ta ta yi mugun kumbura.
Dan ji ce ma idanuwanta na juyawa, da ƙyar ta iya fitar da kanta a dajin. Tana shiga cikin gari, station ta je ta bada report, aka haɗa ta da 'yan sanda biyu. Sai dai ko da suka daji inda ta so ta gane hanya ta gagara. Dan dajin koma mata rami yayi. 'Yan sanda suka yi mata ta suka koma suka bar ta a dajin. A dole ita ma ta dawo gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.